A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin shiri na musamman da gidan rediyon Hikima da talabijin na jihar Kano zai kawo daga ƙasa mai tsarki a garin Mina, inda ake zama ɗaya ne biyu, wanda goben Allah Subhanahu wataala ya kai mu za a koma wato wurarenmu da ke Makka, wasu kuma su koma ƙasashensu, wanda bayan an yi ɗawafin bankwana ko na kammala aiki, wanda suka yi ifradi su yi sa'ayi, wasu za su iya koma garuruwansu, wanda ya kawo ƙarshen aikin hajjin shekara ta 1445 na hijira bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokaci, wannan gida mai albarka da a yau aka fara jin muryata ya yi babban kamu, inda yake tare da zakwakuran gwamnonin Arewa guda biyu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Nasir Idris, wanda tsohon shugaban ƙungiyar malaman makaranta ne ko makarantu na Najeriya baki ɗaya. Muna tare da shi a halin yanzu. Ranka ya daɗe, a madadin masu sauraro muna maka sallama ta addinin Musulunci. To gashi a cikin alhazan Najeriya kana cikin wanda Allah ya kaddara za su halarci aikin hajjin bana, kuma gobe ake bikin kammalawa. Da farko, wanda sako kake da shi ga al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya?
To, da farko dai muna Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna mun baro ƙasa Najeriya kuma mun zo wannan ƙasa mai albarka. Mun yi aikin hajji, kuma gobe za a ƙare cika rikon na aikin hajji. Kuma mahajjata sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya, kuma an tsaya an yi abubuwan da sun ka kawo su. So wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma in ka tsaya ka duba aikin nan na hajji na bana, yana da bambanci da wasu na shekarun da sun ka gabata. Duk da tsananin zafi da aka yi, amma mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Kowa ya fito daga Mina an je Arafat, an yi addu'o'i Arafat, an yi tsayin Arafat, an ƙare, aka wuce aka je Muzdalifa. Bayan Muzdalifa aka wuce aka je Makka, aka yi ɗawafi, aka yi sa'ayi, aka sake dawowa a wannan Mina. So wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk da kamar yadda na faɗa, tsananin zafi, kuma yau Allah ya ƙaddari ma ka ga muna nan zaune a yi har da ruwan sama aka yi muna. Wannan shine a shaida cewa aikin hajjin nan, in Allah ya yarda, Allah ya karɓi aikin hajjin nan da aka yi.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, bara waccan ka zo wannan ƙasa a matsayinka na ɗan takara wanda ana dab da gudanar da zaɓe. Bara ka zo a matsayin zaɓaɓɓe kafin rantsuwa. Yanzu kuma ka zo aikin hajji a matsayin zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kebbi. Wani irin lamari kake ji a zuciyarka idan ka tuna addu'o'i da aka ringa yi da kuma kamun ludayin yadda Allah ya yassare maka wato mulki na jihar Kebbi?
To, Honorable, kowa ya san yadda zaɓe ya kaya a jihar Kebbi. Saboda ina ganin kila ni a ɗan takarar gwamna da ya kowa wahala. In ka tsaya ka duba, an yi zaɓe lokacin da aka yi zaɓen kowa. An yi zaɓe jiha ta sanatoci guda uku, ba mu ci ko ɗaya ba, APC ba ta ci ko ɗaya ba. Cikin 'yan majalisa na House of Rep guda takwas muka ci guda huɗu kawai. To amma da yake Allah shi kan yi al'amari, mutanen Kebbi sun yarda cewa lalle lalle ni suke da buƙata da ni. Shi yasa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka zaɓe ni. Bayan an yi zaɓe local government 21, na ci local government 18. Kuma akwai bambancin ƙuri'a 45,278. Bambanci tsakanin na da ɗan takarar wanda muka yi jayayya da shi. Amma duk da haka sai aka kira zaɓe na inconclusive. A Aka ce akwai mutane kusan 90,000 waɗanda ba su kaɗa ƙuri'a ba, dole sai an ba su dama. Sannan ka san dokokin zaɓe a Najeriya, ba sai an gaya maka ba, da zarar returning officer ya yi announcement, to sai dai kotu. Ba wani wanda zai iya canza shi komi gaskiya ka. To amma da yake mun san Allah shi kan yi al'amari, muka yarda cewa ta a sake zaɓe. Bayan sati 2 aka zo aka sake zaɓe, mutum 31,000 suka fito suka kaɗa ƙuri'arsu. Kuma ni Allah ya taimake ni na samu ƙuri'a 19,000 da wani abu cikin ƙuri'a 30,000 da aka abun nan. Saboda haka aka yi declaring ɗina.
Alhamdulillah.
Na zo kamar da ka faɗa lokacin ba a rantsar da ni ba. Amma wannan aikin hajjin da na zo na ga na gani, kuma kowa ya san matsaloli waɗanda suka faru a gida. In ba da muka zauna muka duba ba gwamnoni, muka ga cewa dole sai mun shigo ciki, ba saboda kun yi ba, saboda mahajjatanmu su samu damar sauke farali. Ni ne na ɗaya wanda ya rage mu ya taimaki mahajjata ne da naira miliyan 1 kowane mahajjaci. Kuma ina da mahajjata 3,850.
Kusan biliyan 3.
So kusan biliyan 3 da ɗari takwas da miliyan 800 su na biya, biliyan 3 da miliyan 800. Ba saboda kun yi ba, saboda a rage mafi yawancin waɗannan mahajjatan nan duka talakawa ne. Wasu sun je sun yi noma shekara wa shekaru, sun tara abinci sun sai zuwa. Wasu sun je sun aje shanu sun yi kiyo. Wasu kasuwanci suke ta yi suna haɗa kuɗin nan a hankali a hankali. To ni ga bai kamata don wani in bai amfani da daman nan ba ya tafi Makka, to sai ka iske ƙarshen ta za a zo a yi refunding ɗin kuɗi ne. In ba mutum ba mai haƙuri ba ne, sai ka ga ya kashe kuɗin ko ya sa su wata hanya kuma haɗa su ya masa wuya. Shi yasa muka ga ya dace, tunda mutane sun nuna mana soyayya, sun fito sun zaɓe mu, muka ga ya dace mu taimaka musu. Saboda haka shi a dalilin da ya sa muka taimaka musu suka zo suka sauke farali.
To ranka daɗe, ban sani ba, da yake aikin hajjin ya zo ƙarshe, a ɗan zagayen da kai, waɗanne irin nazarce-nazarce kai wajen ƙoƙarin kyautata aikin hajjin shekara mai zuwa domin dai jin daɗin al'ummar jihar Kebbi?
To, mun zagaye mahajjatan ranar Arfa, mun ga babu abin da suke yi sai addu'a. An nema shugaba ƙasa addu'a da ƙasa Najeriya. Ni a matsayina na gwamna ana yi mini addu'a da kuma jihar Kebbi.
Masha Allah.
Saboda haka jin daɗi haka ne ya sa na ce ma hadaya ma yankan da za a yi ma, gwamnati ta ɗauke ma kowane mahajjaci kuɗin yanka. Gwamnati jihar Kebbi ita ta biya kuɗin yanka ga kowane mahajjaci. Ba saboda komai ba, saboda a irin abubuwan addu'o'in da muke ganin suna yi. Saboda ko ana so ko ba a so dai muna da matsala. Kuma addu'a ita ce kawai a makamin mu wadda za ta iya kau da irin waɗannan matsalolin da muke da su. Saboda jin daɗin abin da suka yi ya sa mun ka ɗauke musu wannan nauyi. Kuma insha Allahu na yi musu alƙawari cewa in Allah ya yarda aikin hajjin da aka yi bana, shirye-shiryen da za mu yi na baɗi in Allah so zai fi na bana. In ka tsaya aka yi nazari aka duba ko abincin da muke ba mahajjatanmu yana da bambanci da wasu jihohi. Abincin Kebbi shine best abinci wanda aka basuwa. Saboda na zauna da chairman ɗina na hukumar alhazai, na gaya masa ku nemi wanda zai ba mahajjata abinci na ƙwarai kuma abin da suka so. A tambaye su abin da suka so, shi a dafa musu abin da suka so. Duk abin da zai sa a ce ko hukumar alhazai ko wani cikin 'yan kwamitin board ya je ya yi magana cewa wani ɗan kwangila ya bashi wani abu, na hana wannan. Abin da duk suka so sun rubuta min na ba su. Ba saboda komai ba, saboda su ji daɗin tafiyar da ayyukansu yadda ya kamata. So shi yasa ka ga abincin da ake basuwa na Kebbi yana da bambanci da sauran jihohin Najeriya.
To ranka daɗe, a ƙarshe wanda saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, musamman na jihar Kebbi waɗanda suke mazauna Kano da faɗin duniya baki ɗaya, bisa ga murnar shagulgulan babbar sallah da kuma ci gaba da sanya jihar wato Kebbi cikin addu'ar kawo ɗaukin Ubangiji Subhanahu wata'ala da ma Najeriya baki ɗaya?
To, abin da kiran da muke ma mahajjatanmu shine mun riga mun yi musu magana. Kamin su taso mun roƙe su alfarma ta addu'a.
A dan ka zo nan kuma mun roƙe su alfarma ta addu'a, kuma an dage an yi ta addu'o'i. A Najeriya dole a yi ma shugabanni addu'a. A jihohi a yi ma shugabanni addu'a, kuma gaskiya mahajjata bakin gwargwado sun yi waɗannan addu'o'i. Abinda muke yi shine muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alheri, kuma ya sa waɗanda ba su samu suka zo ba a kamin baɗi Allah shi hore musu dama su ma da za su zo su sauke farali. Muna yi ma kowa fata alheri.
To muna godiya, ranka daɗe. Masu kallon mu da sauraron mu, gwamnan jihar wato Kebbi kenan, Comrade Nasir Idris, daga nan Makkatul Mukarrama ko kuma Muna ta ƙasar Saudi Arabia domin gudanar da aikin hajji. Wani abin sha'awa shine tare da shi akwai aminin sa, mai girma gwamnan jihar Niger, wanda ake masa lakabi da gwamnan manoma, Honorable Umar O Muhammad Umaru Bago. Ranka daɗe, a madadin masu sauraro mune maka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun tattauna da ɗan uwanka gwamnan jihar Kebbi, wanda ya labarta mana halin da yake ji a zuciyarsa, musamman in ya tuna abubuwa da aka ringa faɗa wa Allah, an shiga takara saboda bukatu na al'umma da kuma sha'awa. Kun fafata, Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauki wannan amana ya baka. Yaya kake ji ga ka har yanzu ka tsaya dumu-dumu cikin alhazai a nan garinmu na, yayin da mutane da yawa suka koma Makka, wasu ma suka bar ƙasar domin a ƙarasa musu jifa, amma kai ka tsaya a cikin al'ummar kaɗan daga cikin mutane? Wani abu ne baka ƙarfin gwiwa dangane da kasancewar ba za ka tafi ba sai lokacin da kowa zai tafi?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Dan uwana gwamnan Kebbi ya riga ya jawabai da yawa da suka gabata, bai kamata mu koma baya ba. Amma maganan zaman da muke yanzu a Mina, na farko addinance ya cancanta in kana da lafiya, baka da wani uzuri da yawa irin da ya baka dama ka tsallake wannan zaman, ya zama dole a gare ka ka tsaya. Bayan haka kuma talakawanmu wanda suka zo nan tare da mu, ya kamata muna musu soyayya, muna musu cewa zama a nan shi ma ibada ne. To shi yasa muka tsaya don su ga cewa shugabannin da suka zaɓa shugabanni na adilai wanda za su kai su ga nasara insha Allah.
Addinin Musulunci abu ɗaya da a yi wato kokawa wajen rige-rige shine aikin alkhairi. Ya yi maganar cewa duk Najeriya kusan jihar Kebbi ita ce jihar da ta inganta abincin alhazai. Ban sani ba, jihar Niger ita ma misali akwai wasu tallafuka da ta ba wa alhazai, duba da cewa dab da za a fara tada alhazai saboda matsalar tattalin arziki na duniya, aka ce kowane alhaji sai ya cika wani kuɗi ga hukumar alhazai idan yana sha'awar aikin hajjin bana. Wane yunkuri gwamnatin jihar Niger ta yi, duba da cewa wannan shine aikin hajjin ka na farko, domin kawo wa alhazai da suka to daga jihar Niger sauƙin gudanar da ibadar aikin hajjin shekara ta 2445 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
To a lokacin da muka zo gwamnati, mun tadda cewa akwai alhazai wanda aka bar su a baya wancan shekara ba samu sun zo ba. A mutum 300 mun biya musu kuɗin hajji ga baki ɗaya biliyan 2 da dubu miliyan 100, 2.1 biliyan kenan. Bayan haka mun kashe kuɗi a naira akan naira biliyan 1 na hadaya ma alhazai.
Gaba ɗayansu.
Gabaki ɗayansu duka mutum 3,200 muka zo su daga jihar Niger. Bayan haka mun gyara filin jirgin saman na Bola Ahmed Tinubu a jihar Niger. Bayan shekaru da yawa yanzu alhazai daga jihar Niger suke tasowa su zo. Alhazan jihar Niger a cikin alhazan Najeriya gabaki ɗaya suna cikin wanda suke alwashin cewa sun fi kowa samun a walwala a wannan hajjin da suka zo. Kuma yadda yayana ya faɗa ce abincin suna daɗi, to namu ya ɗara nasu. Saboda haka idan aka je wurin alhazai za a samu bayani a wurinsu. Amma duk da haka ba tsaya ba a wurin. Mu irin ƙudurin da muke da shi shine da idan Allah zuwa shekara mai zuwa, ita hukuma na alhazai NAHCON ayyukanta ta wuce ran gadi, dole ta koma inda Allah ya yi ta. Mu za mu karɓi aikin alhazai a hannunta kowace jiha don alhazai su inganta rayuwarsu da hajji ya tafi daidai. Wannan magana 'yan tsakiya bai taso ba. NAHCON ba ta da urumin magana ɗakin kwana ko magana abinci ko maganan jirgin sama. Duk wannan kasuwanci ne. Za mu dakatar da wannan abin ko kuma mu tafi da babban murya Majalisar tarayya don mu cire dokan da ya ƙirƙiro wannan NAHCON ɗin. Saboda haka ni dai a matsayina na gwamnan jihar Neja, gwamnan talaka, gwamnan manoma, baran yadda a lokaci na ce a cuta alhazai ba. So haka za mu je filin daga a majalisar tarayya don irin wannan wulakanci da ake wulaƙanta alhazanmu da irin kuɗaɗen da suke ba makudan kudade. Babu gwamnan arewa da bai kashe kuɗi naira biliyan 3 zuwa 5 ba don alhazai samu walwala. Amma me muka samu? Ƙananan ƙasa, Nijar, Chadi da ba su kai mu ba, in ka ga alhazansu za ka gansu da kima da mutunci. To saboda haka za mu da ingancin alhazai. Idan mutum 100 ne kawai za su zo a jihar Neja shekara mai zuwa, su zo su samu walwala su yi haka ɗin za a yi. Ba ma tsoron kuɗin da za mu kashe don alhazai su zo.
Daga yaushe ake sa ran wannan ƙuduri zai tabbata? Shekara ɗaya
Na koma yanzu insha Allahu ni zan jagorantar gwamnoni su sa hannu ga wannan leta mu tura majalisar tarayya don a gyara ita doka da ta ƙirƙiro NAHCON ta tsaya inda take. Embassy na Saudi Arabia ta yi aikinta na embassy, NAHCON ta aikinta na NAHCON. NAHCON hukuma ne na alhazai, ta duba supervision za ta yi, ba wai ce ta ɗauka aikin maganan jirgin sama ko maganan abinci ko maganan wurin kwana ba. Wannan ta wuce iyakanta, shi yasa kuma cuwa-cuwa yawa kuma ana cutan alhazanmu. Saboda haka za mu dakatar da wannan maganan a lokacin mu dai bare yiwu.
Amma mai girma gwamna, na ɗauka ko
Kuma tsaya ka ji, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Allah ya saka mashi alheri, biliyan 90 shine ya bayar don a samu waraka a wannan tafiyan hajji. Wannan kuɗaɗen da ake da an ba jihohi ne, wallahi abin da alhazai za su samu zai fi haka. To wannan kuɗaɗen ba mu san da suke shiga ba. Kuma nawa aka ba alhazai? Dala 400. Saboda haka ya za a ce an ba da mutum ya ba da miliyan 8 kuɗin haji, a zuwa ba shi canji na dala 400 ko 500? Wannan abin bai yi ba. Saboda haka za mu binciki wannan maganan daga farkonta zuwa ƙarshe. Ni ne kuma zan jagoranci wannan maganan, babu gudu babu tsoro. Ni dan majalisa ni, tsohon majalisa, kuma da Allah na dogara. Amma wannan NAHCON nan za mu taka mata birki, ta ci kasuwanta na ƙarshe kenan.
Amma mai girma gwamna, baka tsoron da kace an ba da tallafin kusan biliyan 90, idan jihohi suka karɓi aikin da kansu, baka tsammanin gwamnatin tarayya za ta ce zuba nauyin ta ba ne ba in kun zo a guje domin ta tallafa muku?
Haji daman ai ya zama cewa cikan musulunci ne na guda biyar, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce sai mai iko. Idan kujeran haji ta kai naira miliyan 20, wanda Allah ya hore ma zai yi, gwamnati da ke so taimaka taimaka. So da haka muna kira ne cewa a gyara magana alhazai. Alhazai suna wulaƙanta. Alhazai sukan zo ne su kwana 40. Me dalila su kwana 40 a Saudi Arabia? Abin da za a yi sati 2. A ba kowace jiha ta nema kamfaninnuka manya-manya a cikin duniya da za su ɗauka alhazansu a cikin inganci. Ni dai a jihata, idan mutum 100 ne kawai za su zo shekara mai zuwa, su zo su samu walwala, mu fara daga farko, kowane shekara mu ƙara shi 100 100 100 100 haka har a samu a ɗauka sai to haka za mu yi shi.
To ana
Amma ba za mu zo inna radadam a zo a zubar da mu, mutane suna kwana a titi kamar awaki ba, ana ba su abinci suna layi a Madina kamar abin kunya. Wannan abin bai yi ba. Mutane mu suna bin sabil sama da ƙasa, ba wurin kwana. A Mina kaga mutane sun lallace, Arafa. To Najeriya ta fi ƙarfin haka. Za mu da mutuncin Najeriya, za mu da mutuncin musulman Najeriya, za mu da mutuncin kuma mutanen arewan Najeriya.
Mai girma gwamna yana so ya ce idan an miƙa muku ragama, alhaji zai samu sauƙi kuma zai samu walwala fiye da yadda yake samu a yanzu?
Dole mana, dole mana, saboda shugaban ƙasa ya ƙoƙarin shi. Idan gwamnatin jihohin arewa ba su sa hannu a cikin magana alhazan nan ba, kana ganin za a zo ne? Filin jirgin sama kawai biliyan 3 da miliyan 800 shine na sa na gyara wannan filin jirgin sama. Shekara 10 nawa aka bar wannan wani ba airport. To saboda haka idan ba mu sa hannu ba zai yi wani. Motocin da muka siya na ɗauka alhazai kawai motoci nawa ne? Motoci 100, kuma sun ɗauko alhazai, ba wanda ya kwana a camp. Mai da muka kawo can, gwamnati tarayya ta ba mu, mu muka siya ake sa ma jiragen sama. So saboda haka wannan abin gwamnatin tarayya ai ta fi ƙarfin magana haji, gwamnatin jiha ma ta fi ƙarfin magana haji, ƙaramar hukuma ta local government ya kamata ya magana haji. Saboda haka Najeriya dole a zauna a sake wannan tsarin. Kundin tsari ya nuna waye zai wane, amma an zo an kawo abu a cikin rudani a ce wai NAHCON. Me NAHCON? Menene amfanin embassy na Saudi Arabia? Kakakin majalisar Najeriya, mutum na huɗu kenan a mulkin Najeriya, ya zo nan ƙasar, babu embassy, babu kowa. NAHCON sun wulaƙanta shi, a bakin titi ya kwana. Gwamnoni ne suka kwana a titi.
To mu an wulaƙanta mu.
Amma to baka tsammanin kila ko dan an taɓo manya ne abin?
To eh, an taɓo manya ɗin, dole a gyara. Ai dama aski ya zo gaban goshi ne yake zafi.
Wato sai na ƙasa su ji daɗi su ma.
Yanzu lokaci ne da Allah ya sa an taɓa manyan. Kuma mun ga an taɓa su. Mu ma an taɓa mu.
Da kun ji abin da talakawa suke ji, insha Allah.
A daidaita sahu.
Insha Allah, ko dawa ya dawo daidai.
Eh, ko ya dawo daidai.
To mai girma gwamna, kusan ƙarshe, a kayi shuhura wajen ƙirƙiro abubuwa kamar takwaranka na jihar Kebbi wanda ya mai da hankali ƙwarai da gaske kan maganar ilimi da sa ido akan abubuwa da ake a aikace. A kwana-kwanan da muka hango manya-manyan motoci masu amfani da fasahar CNG ɗin nan wurin guda 200, da maganar harkar noma wajen hekta kusan miliyan 1, da abubuwa da ka bijiro da su da yawa. Ana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, daidai da cewa 'yan kasuwa suna janye wa Najeriya. Ana ganin cewa yawa-yawan da kuka yi na ƙasar Amurka da nan ƙasar mun hango ka kana sa hannu da wurare, kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu?
Ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Katafila da suke Najeriya ga baki ɗayan ka haɗa su, ni kaɗai jihar Neja ina da su kashi uku. Duk tractor da ke Najeriya ga baki ɗaya na ninka ta sau uku. Kuma yanzu so mataɓi kenan.
Kamar sun kai kenan nawa?
Eh, yanzu ina da tractor 10,000. Najeriya ko ba ta da tractor 3,000 ga baki ɗayan Najeriya. To saboda haka gani kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ina da katafila, ina da bulldozer, ina da tifa, ina da kayan aikin noma sun fi 100,000, ƙanana da manya. To ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma wannan abubuwan da aka samu an same su ne saboda a biya su da amfanin noma, ba a biya su da kuɗi ba. To saboda haka dole mu yi noma. Mun gyara hekta miliyan 1 a jihar Neja, yanzu muna aiki. Yanzu a airport na Ahmed Bola Tinubu da ke Minna, greenhouse kaɗai da za mu sa a wurin guda 100,000. Kowane greenhouse zai ba mutum biyar aiki. Mutum 500,000 za su yi aiki a wannan wurin, banda wayansu ayyuka da za a yi. Saboda haka ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mu dai mun tabbatar da cewa aikin noma shine za ka inganci ma Najeriya, shine zai ka inganci ma naira, zai kawo inganci ma arewa, zai kawo ayyuka ma samari da mata, insha Allah.
A ƙarshe, wanda sako kake da shi ga al'ummar jihar Niger da suka zo Saudiya da wanda ba su zo ba da waɗanda ma suke jin mu a halin yanzu a madadin gwamnonin Najeriya baki ɗaya?
To namu na farko shine a yi ma shugaban ƙasar mu addu'a, Allah ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara mashi fasaha. Na biyu, Allah ya ba Najeriya lafiya da zama lafiya. Wannan ibtila'i na rashin tsaro da ya mana kakaka ko ina, Allah ya kawo mana maganin shi. Muna nan muna ƙoƙari iyakacin namu gwamnoni, muna ba shugaban ƙasa haɗin kai, muna magana tsakakaninmu don a samu waraka ma talaka. Idan talaka ya samu waraka, za a zauna lafiya. Ɗazun kafin ka zo muna ta labari, Allah ya ji ƙanshi Umaru Musa Yar'adua, Niger Delta militant sun zo sun addaba Najeriya. Da ya zo a shugaban ƙasa, ya zo da amnesty program, kuma yanzu an samu zama lafiya. To muna fatan cewa da yardan Allah mu ma za mu zauna a arewacin Najeriya, za mu kawo amnesty program ma Fulani saboda a cire su a cikin daji a kasu cikin jama'a don a zauna lafiya, insha Allah.
To masu kallonmu da sauraronmu, yanda aka tattauna da waɗannan manya-manyan zakwakurai na gwamnoni da suke tenuwarsa ta farko, kai ka ce a tenuwar ƙarshe suke. Ma'ana mai girma gwamnan jihar Niger, Honorable Excellency Muhammad Umaru Bago, da kuma ɗan uwansa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Excellency Nasir Idris, wanda muka tattauna da su daga nan ƙasa mai tsarki. Kamar yadda janar manaja na wannan gida, ƙwararren ɗan jarida Abubakar Isa Ɗandago, da kuma manajan darakta Malam Uthman Usman suka ba da sanarwa, mutane da suke sauraro ta kafafen sadarwa ta zumunci da kuma kai tsaye gidan rediyon za su rubuto tambayoyi ga waɗannan bayan Allah da muke fatan za mu yi muku alkawarin kafin su koma gida Najeriya gobe jibi za mu ɗauko waɗannan tambayoyi domin kawo musu kuma su ansa muku. A madadin kowa da kowa nake muku sallama daga nan ƙasa mai tsarki, a madadin wannan gidan rediyo mai albarka na Hikima RTV da ke birnin Kano a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.